To duk lokacin da gaskiya ta zo, mai yaƙi da ita bai yaƙin gaskiya da hujja, sai yaƙi gaskiya da ɓatanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani fara da shi, da ya fito da tauhidi a Makka, sai Quraish, makafiran Makka, sun kabin shi'ab, wato wuraren da duwatsu akwai abin nan, ramin rafin duwatsu inda Laraba ke zuwa, sai su sassaka mutum a wurin, su ce in kun shiga akwai wani mutum sunan shi Muhammad, sabi'i ne, sabi'i ne, ya karkace daga hanya, saboda haka kakku saurare shi. Amma ba za su kawo hujjan cewa akwai wasu alihat banda Allah ba. Kun fahimta? Sai dai su muzanta shi a ce sabi'i ne. To haka duk malamin da ya zo, in ana so a muzanta shi, sai a jingina shi da wani abu. In malami ya yi magana, ka ba shi raddi da hujja da yake an santa, ba da suna ba. Domin me? Babu wani mutum wanda yake yahtakirul haqq, ko shi kaɗai yake da gaskiya, babu shi. Sai dai ka ba mutum da hujja, da hujja yake da aka yi da hujja ce. Malam ya ce da ya bayyana garin nan, yana bai taɓa sanin wani abu ana kiran shi wahabiya ba. Da ya fara karatu yana nuna mutane da su risala da su abubuwa na saka ce kai, malamin nan wahabi ne. Eh, ba wahabi tun kafin ya san me ba wahabiya ne. Wahabiya. Ibn Taymiyya shi ma a ce sabi nasab nasibi ne. Na ji wani malamin nan a Najeriya ma yana cewa Ibn Taymiyya yana kin Aliyu bin Abi Talib, yana zagin Ahli Bait, tunda ya ki Ahli Bait ai kuma bai son Annabi. Fi sabilillah, wanda mutumin da ake ganin shine mahadiyin ma, abubuwan da ya yi da kuma mu'jizan da Allah ya bashi, domin lokacin da ya bayyana raddi ake bayarwa bil hujaj, sai Allah ya bashi malaka da kowa, duk wata shubha da aka ambato sai ba ta raddi da nassin Qur'ani da sunna da kuma maganar malamai. Ba ce akwai wuraren da yake bai da kuskure, yana da kuskure, kowa mutum yana a ajizi ne, amma dai mutum ne wanda ya jaddada musulunci. Muhammad Abdulwahab shi kuma da ya zo aka ce a yana yin mazhabul khamis, domin an ittifaqi ahli sunna mazhabin mu guda nawa? Sai a ce ya zo da wata mazhabi ne. Ya ce a shi ba ni shi maganar usul da yake maganar mazhab, shi hanbali ne, hanabila ne, domin akwai littafin shi na fiqihu irin su adabu sala da sauran mashi ila sala da sauran su, to hanbali ne. To kowa ya fito yana wannan, sai an ƙoƙarin jifan shi da wani abu. To ni da na zo nan, me malam bai ce a nan ba, wai da nake me yake da suna wanda na kawo daban. In rashin zuwan Isa ne, ni na ce? In banki bai da interest, ni na ce? In an ce ma Annabi ba mai sihiri ba, ni na ce? To me na ce? To kafin ka ce ni wani mu'tazili ko jahamiyya, ka ce malam mu'tazili ko jahamiyya. Amma Allah ya kare malam. Duk shakiyancinka, duk hasadanka, sai ka sallama mishi. Kuma kwamta saboda haka wani yamma yana so a yarda da shi, sai ya fara yabo, sai ya fara yabon malam. Amma kuma wurin yabo ku bar wuce haddi, ku bar ƙarya. Malam bai buƙatan yabo da haddi da ƙarya, bai buƙata, bai buƙata sam sam sam. Sannan yawanci suna yabon malam, a malam bai son duniya, bai son menene menene menene. Ba shi ba ne falalan malam. Falalan malam ita ce ya nuna ma mutane tauhidi, ya kori shirki. Amma maganar duniya, Allah ya lamushe mishi duniya. Malam bai taɓa samun matsala ba. Su sun taso komai lafiya lau, albashin shi ya ishe shi, baya buƙatar kuɗin wani ne. Amma shi fa yana da kifa'u zati, yana da komai, Allah ya wadata shi, ba sai ya mika hannu ba. Kun fahimta? Kamar yadda Allah ya taimaki Abubakar, kamar yadda Allah ya taimaki Umar, kamar yadda Allah ya taimaki Uthman bin Affan, kamar yadda Allah ya taimaki har Abu Huraira da ya zo da dutse idan yunwa, shi ma sai da ya arziki ya zama gwamna. Saboda haka ba shi ne falalan malam. Falalan malam wurin mai da mutane kan tauhidi. Allah ya taimake mu gaba ɗaya.